Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe.
Tinubu ya janye mukamin da ya ba Abdullahi Rahman na shugabancin hukumar NERC.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah sawaki.
Wato Alhaji Garba, kujera ce mai romo.
Wayo.
A wata 3, 4, shekara 2, wato zai iya samun naira biliyan 20 in dai an ba a hankali a wannan hukuma.
To sai da muka rasa zaka faɗi romanta sarkin iya zance. Wannan fa guri ne na jaje na ta'aziyya, ba guri ne
Na baba, na baba.
Idan ka zo gurin ta'aziyya, ka bari mu yi ta'aziyya.
To.
Eh, idan ka zo gurin biki, ka bari mu ranga da buɗa mu yi bikin mu mu wuce.
Wato wannan fa shine ta leƙo ta koma, Alhaji Garba.
Allah dai ya sawwaki, kai baka da kai baka ganewa, ka daina zakewa, Allah dai ya sawwaki.
Wannan abin da kuka yi shi kadai ya isa Tinubu ya rasa Kano kuwa.
Wayo, Allah dai ya sawwake, Allah ya sawwake, ai da ba mu muka bayar ba.
Ana ta cewa gwamnatin Tinubu tana bita da kulli.
To da tai me?
Ka san an kama Chris Ngige, tsohon ministan kwadago lokacin Buhari, shi ma Malami, tsohon ministan shari'a, yanzu haka yana garkama a hukumar EFCC.
Shi ka san iya nawa yasa aka gurgume a baya? Ministan shari'a ba su ne kurkuku ba? Kaga. Wani limami ne wata rana an baka dan labarin da na saba baka.
To ni baba.
Ya zo sallar gawa ya ranga da kuka. Aka ce, "Haba liman, haba liman." Ya ce, "To aini wannan ibada tawa ta fita kowa muni. A ce kullum sa mata ce a gaban sallah ce shirin da za a yi tawa sallah ban sai irin abin da zan ji ba."
Allah sarki.
Dan Allah malamai mu ringa karɓa karɓa. Ran na bana nan na'ibi da na'ibi da na'ibin na'ibi ku dinga ban ina hutawa, shekaru na sun tura. To wanda yake yin sallar gawa ai dole ya tuna tasa ko?
Na baba, na baba. Me yasa kaza ba ta jin kunya kwai idan dare yayi?
To ai ba a ji kunya ba ta kwan ba. Lokacin da za a bata kwan a gaban jama'a aka bata, me za ta ji kunyar yansa a gaban mutane? Mutumin banza ne ya je bariki yi kwanan gida. Da ya kwanan gida a bariki, banɗaki irin na wajen nan ne na gargajiya, ka san zancen tsohon zance ne, Kabiru.
Amma a wanne gida ya kwana, a Ebedi ko Sanya Olu?
A'a, gidaje ne irin na bariki na gargajiya, ka biyo ni mana, ai ba sai an faɗi komai duba ko? To da ya je kwanan gida gari ya waye, ya ɗaura ɗan ƙyallensa zai je yi wanka a banɗaki, irin banɗakin nan ne na gargajiya. Shi kenan da ya je bulayin wanka sai ya ga ɗansa a gaba.
Tofa.
Eh, ya ga ɗansa a gaba ya ce, "Kai, uwa ka zo yi nan?" Ya ce, "Baba, ai kai na biyo." Ni ka biyo amma na ganka da kyallen wanka. Ya ce, "Ai da na ga ban ganka ba sai na kwana ni ma a nan." Da ka kwana a ina ka kwana, a kwararo ko a ce a ɗaki na samu wata ta taimaka mini. Ya ce, "Ka ci ubaka."
Na baba, na baba, duniya almara.
Sai ce, "To yanzu baba, da abinka ana faɗa a irin wannan guri?" Eh, guri ne fa na gafalallu, a gafala kake, a gafala nake ko baba?
Tofa.
To ita ce kawai take faruwa.
Za ku ji cewa malele kuwa ambaliyar ruwan rigimar rugunsumin hargitsin tartsatsi na hatsaniyar balahirar rigimar da aka daɗe ana fafatawa tsakanin makiyaya da Fulani ta zo ƙarshe a Najeriya. Domin yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya saka wayegi maganin walagigi ƙarƙashin mataimakinsa, kamar yadda za a ji cikin tilawar karatun Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu.
To mai girma shugaban ƙasa tunan ba abokin aiki ya naɗa mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya kula da ɓangaren makiyaya da manoma ko?
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Kashin Shatima ya jagoranci shirin tsugunar da makiyaya da farfaɗo da wuraren kiwo a Najeriya.
To kaga faɗan Fulani ya zo ƙarshe da manoma.
A jira dai a gani.
In Allah da Kashi zai yi nasara akan wannan.
Sau nawa damuna ta faɗa an shuka kuma ta yi kwafi ba to ba.
To ai ba ta wani bace bare a ce yaƙi mai kyau. In kuma kana ganin Allah baya damuna mai kyau, kai ka sani, wannan ba ruwan Garba. Eh,
Ai mun san Alhaji Garba.
To.
Duk ranar da akuya ta dariya, wuka ta kusan yin ajalin rago.
Allah sarki, ita wuka dai an aje ta dan gyara. Ba iya da akuya ko rago za ta gyara ba, duk wanda ya zo hannu sai ka ga raƙumi ma tana cin kayanta, ba ruwanta.
Ka ji makiyayan shekara nawa ba ku magana ba sai yanzu, da zaɓe na ta ƙara karatowa ko?
Baka san ita wannan gwamnatin da zuwanta ita ce gwamnatin da Ganduje ya ba da shawara aka yi hukumar makiyaya da manoma ba gaba ɗaya a Najeriya wadda ba taɓa yi ba, yanzu akwai ministry guda wadda take kula da ɓangaren kiwo da noma.
Tofa.
Gashi nan kuma abubuwa suna gudana tar tar tar, ga sunan abin sha'awa.
To amma Alhaji Garba, zaki a cikin sahun 'yan takara ya ce a daina farauta, mutane ko dabbobi, waye zai zaɓe shi?
To akwai wanda zai zaɓe shi man wanda bai san shi ba. In ka san shi, na ruwanka da shi, hidimi yake yana turmushewa.
A yanda 'yan Najeriya suke kalamai ne akan wannan gwamnatin nake kallon komai za ku yi da wuya su sake raka ku.
Kai kullum kana jin tsoron kalaman mutane. Su mutane ba za su barka ba ko kai ka bar su. Abin da ya kamata kawai shine ka dogara ga Allah kuma ka yi adalci a mulkinka.
To amma Alhaji Garba, ya aka yi kurma baya magana amma ya san ana gardama?
Eh, kurma baya magana ya san ana gardama, a fuska yake ganewa, in ya kallaci fuskar mutane ga kowa ransa ya ɓaci.
To.
Eh, ya ga ana kai yunkuri, ana kai hannu, sai ya ce ku ya haƙuri, ku ya haƙuri, sai ka ji kurma yana ba da haƙuri. To shi kurma ya maka aka kurma ba mutum ba ne?
To wannan dai 'yan Najeriya sun ce za su jira su gani tunda kun daɗe kuna faɗi.
Ai suna gani, ba wai za su jira su gani ba, suna gani. Mu abin da kullum kana jaddada kalmar nan guda ɗaya, Kabiru.
Na'am.
Kuma mutane sai kai musu adalci kai wa kanka. Kana jaddada kalmar nan guda ɗaya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya suwa kaga. Halitta ce duk wannan Allah ya halitta ya masa mutum biyu, ya yi masa masoyi, ya yi masa maki.
To da yake ma dai muna maganar makiyaya a nan ƙasar gumin ɗan ta'adda wato Bello Turji.
Bello Turji ya fara ƙaraji.
Ya ce rayuwarsa tana cikin fargaba yadda sojoji ke ci gaba da mamayarsa.
To ai ya gamu da Kabiru.
Na'am.
An tuna ma abu biyu, Kabiru.
To.
Lokacin da Christopher Musa ya aje mukaminsa saboda lokacin ritaya yi. Ai na gaya maka Fulani a daji da ba za su ka dinga alkafara suna
An ce an yi kiɗan lalajo, an yi rawar shoki.
An yi lalajo. To ai tun da ya dawo suka yadda kotso. Tun da ya dawo. Suka jefar da kotso suka yanki daji. Wannan ina na shiri, wannan ina na tuba.
Amma Alhaji Garba, duk sanda aka ɗauki wuta aka cinna a ramin maciji za a ƙara fusata shi ya fito ya yi ɓarna fa.
In ya tsallake wutar bayan mun tara ramin da wuta?
Eh.
Ya toshe ramin maciji da wuta, shi da kullun ciki yake ja, ba ta wutar zai hauro ba ya saɓe.
Na baba, tun da an daɗe an yi tataɓurza, kun buga ya buga, kun ja ya ja, kun ji cewa lalle jijiyarsa da ƙarfi. Ku kira shi ku bashi abin da yake ƙauna mana a huta.
Eh, amma akwai daba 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 munanan dabobi, wato abin da ake nufi dabar 'yan ta'adda wadda ta fita Bello Turji illa tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina. Suna nan ana tanadin su. Amma shi sai ya zama irin abin nan tsohon katagi. Ko ma i gefe kawai yana wa'azi, irin wa'azin nan na ko ganin gafala ne. Ka san wai mai laifi ya kama ɗansa. Kana ji?
Ina ji na baba, bani labari.
Mutumin banza ne ya je bariki yi kwanan gida.
A'a.
Da ya kwanan gida a bariki, banɗaki irin na wajen nan ne na gargajiya, ka san zancen tsohon zance ne, Kabiru.
Amma a wanne gidan ya kwana, a Ebedi ko Sanya Olu?
A'a, gidaje ne irin na bariki na gargajiya, ka biyo ni mana, ai ba sai an faɗi komai duba ko? To da ya je kwanan gida gari ya waye, ya ɗaura ɗan ƙyallensa zai je yi wanka a banɗaki, irin banɗakin nan ne na gargajiya.
Alhaji Garba, ko dai abokinka ne kake mana ratse?
Tarihi ne, tarihi ne.
Eh.
Shi kenan da ya je bulayin wanka sai ya ga ɗansa a gaba.
To fa.
Eh, ya ga ɗansa a gaba ya ce, kai, uwa ka zo yi nan? Ya ce, baba, ai kai na biyo. Ni ka biyo, amma na ganka da kyallen kai. Ce ai da na ga ban ganka ba sai na kwana ni ma a nan. Da ka kwana a ina ka kwana, a kwararo ko a ce a ɗaki na samu wata ta taimaka mini? Ya ce ka ci ubaka.
Na baba, na baba, duniya almara.
Sai ce to yanzu baba da abinka ana faɗa a irin wannan guri? Eh, guri ne ba na gafalallu, a gafala kake, a gafala nake, ko baba?
To fa.
To ita ce kawai take faruwa. Eh, to shi Bello Turji bakin jinin baya ne, amma yanzu yan Zamfara sun ce wallahi ya canza. Bello Turji ya canza. A yafiya Bello Turji, a da shi cikin mutane a mar afuwa.
Alhaji Garba, wuta fa in ta kama ko bata kona ba sai dai in bata samu abin kamawa ba.
To Allah ya kiyaye, ita ko wuta ka san ba hankali gare ta ba.
Aha.
Eh, ba ta da hankali, shi yasa muke tsoronta.
To a nan kuma gwamnatin Najeriya ta ce tana neman bashin tiriliyan 18 don zubawa a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2026.
In aka yi haƙuri ma a Najeriya za a haɗa wannan kuɗin.
Wato Alhaji Garba, Najeriya tana cikin matsala a hannun Tinubu.
To Allah sarki Kabiru, Allah sarki. Ai ita Najeriya a hannun Ubangiji take, Kabiru. Eh, Tinubu sai dai iya a hankali, in bai iya bai je ya ƙone, haka ake
Wato maganar 'yan Najeriya suka ce ka ji tsoron rago mai alamar damusa.
To mai zanen damusa.
Eh.
To yana iya yin fika kenan.
A'a, to gashi nan a ce wai kasafin nan a ƙasar nan da aka janye tallafin mai, amma kaji sai an ɗaga kwano da ƙoƙo an tafi roƙo.
Kabiru, ka dinga gano gun alkhairi in ka tayi zancen ka.
A'a, zancen 'yan Najeriya ne.
To su wannan kuɗi da ake nema ai ce aka ana neman su ko?
To.
Eh, ba ce aka yi a karɓa a gunka ko a guna ba.
Ko da yake fa wannan al'amarin fa a iya cewa duk jansa aka yi.
Nema wajibi ne, Kabiru, sannu Tinubu da ƙoƙari.
Domin an ce daman idan ka ga tauraro da rana kawai a je a zauna a jira busa ƙaho, gashi ana gani.
In gari ya yi hadiri, gari ya rufe, ana iya ganin tauraro aka kura ido.
Eh.
Eh, saboda hadiri ma inuwa ne, dan uwan dare ne.
To Alhaji Garba dai wanda ya sallah da hazo rana za ta yi masa ban kwana.
Kabiru, karin magana ba shine aikin ba, mu je zancen mutane.
Eh.
Kaga yanzu anan kamata yi ka tsaya a jinjina Kiristofa Musa ko?
Yayi abin kirki ne.
A'a, maza masu karin kunama, masu tsotson karin kunama kuma, ku da kari kuma kunama da karin banza.
A'a.
Ku kuke
Yau kuma al'ummar jihar Kano sai aka waye gari da wata sabuwar annoba.
To subhanallahi.
Tinubu ya janye mukamin da ya ba Abdullahi Rahman na shugabancin hukumar NERC.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah sawaki.
Wato Alhaji Garba, kujera ce mai romo.
Wayo.
A wata 3, 4, shekara 2, wato zai iya samun naira biliyan 20 in dai an ba a hankali a wannan hukuma.
To sai da muka rasa zaka faɗi romanta, sarkin iya zance. Wannan fa guri ne na jaje na ta'aziyya, ba guri ne
Na baba, na baba.
Idan ka zo gurin ta'aziyya, ka bari mu yi ta'aziyya.
To.
Eh, idan ka zo gurin biki, ka bari mu ranga da buɗa mu yi bikin mu mu wuce.
Wato wannan fa shine ta leƙo ta koma, Alhaji Garba.
Allah dai ya sawwaki, kai baka da kai baka ganewa, ka daina zakewa, Allah dai ya sawwaki.
Wannan abin da kuka yi shi kadai ya isa ta ya rasa Kano kuwa.
Wayo, Allah dai ya sawwake, Allah ya sawwake, ai da ba mu muka bayar ba.
Alhaji Garba, ka gaya manyan ku a kira shi a bashi wata.
A kira shi a bashi wata, manya.
Idan ko ba haka ba, za ku yi gaɗa a kabari.
A'a, a bashi wata, ai ni nawa ne. Eh, ni nawa ne, a bashi wata dan girman Allah, a bashi wata.
Gashi yanzu kuma ana ta cewa gwamnatin Tinubu tana bita da kulli.
To da tai me?
Ka san an kama Chris Ngige, tsohon ministan kwadago lokacin Buhari, shi ma Malami, tsohon ministan shari'a, yanzu haka yana garkama a hukumar EFCC.
Shi ka san iya nawa yasa aka gurgume a baya? Ministan shari'a ba su ne kurkuku ba?
To fa.
Su saka ka kwana a can kuma su sa ka fito in sun ga dama?
Kai na baba, kai na baba.
Kai wani sa'in karambani ne da kai, in aka kulle kullalle mai yawan kullewa an kulle shi na ruwanka kaga. Wani limami ne wata rana an baka dan labarin da na saba baka.
To na baba.
Ya zo sallar gawa ya ranga da kuka. Aka ce, "Haba liman, haba liman." Ya ce, "To aini wannan ibada tawa ta fita kowa muni. A ce kullum sa mata ce a gaban sallah ce shirin da za a yi tawa sallah ban sai irin abin da zan ji ba."
Allah sarki.
Dan Allah malamai mu ringa karɓa karɓa, ran na bana nan na'ibi da na'ibi da na'ibin na'ibi, ku dinga ban ina hutawa, shekaru na sun tura. To wanda yake yin sallar gawa ai dole ya tuna tasa ko?
Na baba, na baba. To amma Alhaji Garba.
Eh?
Me yasa kaza ba ta jin kunya kwai idan dare yayi?
To ai ba ji kunya ba ta kwan ba. Lokacin da za a bata kwan kwan a gaban jama'a aka bata, me za ta ji kunya yansa a gaban mutane?
To wannan dai ba iya cewa zancen wawa ya fi shayi mai zafi kuna zuciya da wannan magana taka.
To ai ni na faɗa ne abin da kake ai maka, ko ban ce ai maka ba za a yi maka. Eh, haka malamai suka gaya mana, haka iyayen kuma suka gaya mana.
Da gaske ne duk wanda baya tare da ku sai kuma masa bita da kulli.
A'a, ni fa zance kai fa ka ɗauko zancen nan kace yana hannu ko?
To fa.
To ni na kama shi?
To.
Kuma dan na yi yan nasiha na ce dan tuna baya mutanen da ya bari suka shiga kurkuku. To yanzu kai ba cewa aka ibada bane ne rayuwa?
To anan kuma Nasir Ja'oji, ɗan takarar majalisar tarayya, wanda an ce ma a taron an bashi babu hamayya.
Ja'oji mutumin arziki.
Ya fito ya yi magana ya ce yana tare da Baba Ganduje, duk wanda ya zage Barau ya zage Ubanai.
Allah sarki Ja'oji. Allah sarki Ja'oji. Ai Ja'oji kai haƙuri, ba ma mai zagin Barau. Kai haƙuri. Ka san shi Allah na tuba, idan aka yi wahalin kowa ai bayyana yake ko? Sannan Ja'oji, sannan ka Ja'oji. Ai ka kiyayi Kabiru.
Shi baya tsoron 'yan taware ne wannan magana?
Kabiru, ai ba wani ɗan taware sai ɗan mu gwada mu gani. Ita duniya daman ba a yi ta a zauna kawai ba.
Ai ko Ja'oji ya ja magana a wannan al'amari, kar dai aje a same waigi a gangara fa in ya taho.
Kaga idan baka fahimci Ubangiji ba, kallaci ruwa da wuta. Ya kuwa Kabiru, kallaci ruwa da wuta. Ai ba sa haɗo ko?
Eh na.
To in wuta tana gaɗarta ta kiyaye ruwa.
To fa.
Eh, yanzu ruwa zai zo ya ɓadda ita, ba ruwa.
Ai ni da naji Ja'oji a wannan layin nace to anya.
Ai dan gidan Tinubu ne abokin sheyi.
To abin da ne mamaki kenan, nace waɗannan mutanen 'yan taware suna ruwa.
Kaga da su ake raba tuwo a ɗayan tebur ko?
To fa.
In an je gidan Baba Tsoho. Eh, wani sa'in na kantar da shi mu karya kaza.
Kai na baba, kai na baba.
Ina na gode, ina ai ni ne da godiya, ni ne dan talaka, ni ne talaka.
To wannan dai magana ta Ja'oji sako ne ga mai hankali, in an gane an gane.
Gashi nan kuma mun isarwa da mutanen hankali.
Ya ɗauki kusa 'yanci tara mai malafa, duk inda kwanan ya huje ya je ya bubbuga tsakiyar rana, ya ce an huta da tsawa.
To ai na gaya maka duk wanda ya zagi Barau baba ya zaga he mu rama masa. Eh, muna nan mu a tudun mun tsira. Ja'oji masoyin baba, masoyin Baba Ganduje, masoyin Tinubu. Godiya ta musamman ga jami'an tsaro, godiya ta musamman ga masu yi wa ƙasa addu'a ta gari.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú.